Bai sanya muku wani kunci a cikin addini ba. Duk inda kaga ana dakuwa a addini, ko inda kaga ana ainihin wato shan wahala, ana zufa, ana wata ibada, jiki ya ji jiki, ƙarya ne, ba sunnar Manzon Allah ba ne ba, ba umarnin Allah ba ne ba. Umarnin Allah cewa yi wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ban sanya muku wani ƙaiƙayi da wani kunci da wata takura da wata shiga uku ba da haɗa zufa a cikin addini ba. Kaga mutum yana haka, yana haka, yana haka, ana rirrike shi, yana tsalle, yana faɗuwa, wai addini yake. Ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne, wannan ba addini ba ne. Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin. Ya ce millata abikum Ibrahim, tafarkin babanku ne Annabi Ibrahim. Huwa sammakumul muslimina, Annabi Ibrahim shine ya sanya muku suna musulmi. Liyakuna rasulu shahidan alaikum wa takunu shuhada ala nas, saboda ku zama shaidu akan mutane, ku kuma Annabi Muhammad ya zama muku shaida a ranar tashin alkiyama. Ya ce fa aqimu sala, dan haka ku tsaye da sallah, wa atu zakka, ku ba da zakka, wa tasimu billah, ku riƙe igiyar Allah hannu bibbiyu. Huwa maulakum, Allah shine majibincin lamarinku wallahi. Fa ni'mal maula, ma dalla da majibincin lamari idan ya zama shine Allah. Wa ni'man Nasiru, ma dalla da mai taimako idan shine Allah. Duk wannan gatan Allah ya mana, amma yau ba ruwanmu da Allah, tambele da hayaniya da bankaurar muka sa a gaba. Dan haka Allah madaukakin sarki ya gaya masa cewa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Ali dan Abi Talib, kamar yadda muka faɗa, ya ce a karantar da mutane da abin nan. Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya haɗa mu da shi a Jannatul Firdaus, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce thalathatul lahum ajrani, akwai wasu mutane guda uku suna da lada guda biyu. Ko wasu kalar mutane guda uku, kowanne mutum ɗaya daga cikinsu yana da kalar lada guda biyu, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce rajulun min ahli kitabi amana bi nabiyyihi wa amana bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Mutumin da ya zama yana cikin ahlul kitab, yana daga cikin Kiristoci ko Yahudawa, ya yi imani da annabinsa da ya koma ga Allah, ya kuma zo ya imani da Annabi Muhammadu. Wannan Allah zai ba shi ladan biyayya da addini guda biyu gaba ɗaya. Wal abdul mamluk, da kuma bawa, idan adda haqq Allah, idan wannan bawan ya ba da haƙƙin Allah wa haqqa mawalihi, da kuma haƙƙin waɗanda suke iyayen gidan shi. To a yanzu ba bayi, to da me zaka fassara wannan hadisi? Malamai suka ce shine yaran gida ko yaran shago ko yaron da yake ma aiki, ya riƙe amanar shagon da ka bashi, ya riƙe amanar kasuwar da ka bashi, ya riƙe amanar makarantar shi, ya riƙe amanar wannan aiki da ka ɗora mar. Wannan ko bai hana shi idan an kira sallah ya zo ya sallah a cikin jam'i, bai hana shi idan Ramadan ya kama ya ɗau azumi, bai hana shi idan ana wa'azi ya kulle shagon ya zo ya saurari wa'azi ya koma koda sau ɗaya a sati, ko kuma ya saka wa kansa tsari, yau ya je gobe yana kasuwa, ko kuma a yi ware rana ɗaya yana zuwa abin nan ainihin wato masallaci yana sauraron karatu, yana sauraron ilimi na addini. Adda haƙƙa Allah wa haƙƙa mawali, ya ba da haƙƙin Allah kuma ya ba da haƙƙin waɗanda suke iyayen gidan shi. Wannan shi ma Allah zai ba shi lada guda biyu, ladan tsare amanar Allah ta hanyar bauta mishi, da kuma ladan tsare amanar dukiya ko aikin da aka ɗora mishi. Mutum na uku, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun kana indahu amatun, da kuma mutumin da Allah ya bashi wata baiwa ko kuma yan riko, wanda kuma tana daga cikin wanda ya halatta ya aure ta. Fa'addabaha, Annabi Muhammadu ya ce ya mata ladabi, ya ladabtar da ita, ya sa ta a islamiyya, yana ɗaukar kuɗin makarantarta, yana biya mata kuɗin ainihin wato kayan kwalliya, ya mata ɗinke, ya mata komai. Fa ahsana ta'dibaha, kuma ya kyautata wajen yi mata ladabi, bai cutar da ita ba, ya ɗora ta kan layin daidai, ya biya mata kuɗi ta makaranta. Wa allamaha fa ahsana ta'limaha, Annabi Muhammadu ya ce ya ilmantar da ita kuma ya kyautata wajen ilmantar da ita. Thumma a'taqaha, daga ƙarshe kuma ya yanta ta, ya ce daga yau kin daina bauta. Fatazawwajaha, kuma ya aure ta. Wannan mutumin Allah zai ba shi ladan abubuwa guda biyu, ladan wannan aikin da ya da kuma ladan aurenta da yi. Imam Bukhari ya rawaito.